Matakin da za mu ɗauka kan masu kawo kayan tsadar kayan masarufi, sannan kuma da masu kawo kayan tsadar fetur, matakin da za mu ɗauka a gare su shine. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada mu manta mu danna subscribing, sannan ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar liking. Mun gode. Tuni dai shugaba wato Ahmad Bola Tinubu, wanda aka fi sani shine shugaban ƙasar Najeriya, tuni ran shi ya ɓaci akan wasu abubuwa da ke faruwa, musamman aka yi duba da irin yadda kayan tsadar masarufi yayi yawa da kuma wato tsadar wasu kayayyakin, musamman ma na cikin ƙasa. Tuni dai Ahmad Bola Tinubu ya yi magana a wasu ɓangarorin, inda tuni ya fara magana akan cewa ya sani cewa wato a Najeriya musamman ma ya ce ana fama da yanayi na rashin kuɗi. Tabbas Ahmad Bola Tinubu ya taɓo ɓangaren. Tuni dai ake kallon cewa yanzu tsadar rayuwa a Najeriya ta yi yawa, musamman idan aka duba da yanayin yadda ake sai da kayan masarufi, wanda ko a shekaran jiya ma an saida wato masara wato a ƙasa da an saida ta a naira 42,000, wasu gurin kuma an saida ta naira 45,000, inda kuma aka samu sauƙi an saida ta ƙasa da 39,000, wanda hakan ke nihin cewa yanzu masara na ɗaya daga cikin abubuwan da al'umma ko kuma talakawa ma ke amfana da ita. Idan aka yi duba da yanayin tsadar da masara ta yi a yanzu, a yanzu ana saida masara a wasu guraren ana saida wato mudu ko kuma a kira da kwano ko kuma tiya, inda wasu gurin yanzu haka ana saida masara a darajar da ta kai naira 1,100. Haka zalika wani gurin kuma ana saida masara ne akan naira 1,000 da naira 50, inda kuma ke da ƙasa da farashi babu inda aka ji inda ake saida ta a yanzu, inda ake saida ta ƙasa da naira 1,000. Ana kallon cewa tsadar wato masara yanzu haka ita ce ke ɗaya daga cikin abin da ke ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, domin kuwa abubuwan da talakawa ke amfani da su a yanzu bai wuce kamar a yi magana ɓangaren masara ba. Tuni dai masara ta yi wato tashin gwauron zabi a kasuwannin wato musamman ma arewacin Najeriya, inda masara yanzu ta kai wannan mataki. Tuni dai ake kallon cewa akwai babban ƙalubale musamman ma gaba da wato ɓangaren shugaban ƙasa, inda ake kallon cewa ya kamata a ce ya waiwayi ɓangaren musamman ma wannan tsadar masarufi da ake fama da ita, domin kuwa ana kallon cewa idan har wannan abun ya ci gaba da tahiya a haka, to abin da al'umma ma za su sa a bakin su yana da kamar wahala idan aka kwatanta da yanayin masu ƙaramin albashi. Domin kuwa idan aka yi duba da masu ƙaramin albashi, wani a wata bai ya cika ya samu darajar kuɗin da suka kai 35,000 ko 40,000, wanda kuma idan aka yi duba da naira 40,000 ba lallai ba ne ta iya kai ma'aikaci, musamman ma ta kai shi ƙarshen wata idan aka yi duba da kwanaki 30. Wannan na ɗaya daga cikin abin da yasa ake kallon cewa nan gaba riƙe gida ma ba kowa ba ne zai iya yin shi. Tuni dai ake ta raɗe-raɗin cewa dalilin babun nan da kuma dalilin wannan matsala da ke fuskanta, tuni wasu ma suka rabu da ɓangaren matansu, musamman in aka duba da yanayin kayan abinci da suka yi tsada. Ana kallon cewa hakan na ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu ke rabuwa da mazajensu. Idan aka yi duba da yanayin tsadar rayuwa, ba kowa ba ne zai iya kawo ma gidan shi abincin da za a ci, musamman ma idan aka yi duba da koda a sau ɗaya. Wani bai iya kawo abincin da za a yi koda sau ɗaya a gidan shi idan aka yi duba da yanayin abin da yake samu a rayuwa. Lallai wannan tsadar rayuwa da ke cikin Najeriya ana kallon ta a matsayin cewa lallai tun bayan shugaban ƙasa wato Ahmad Bola Tinubu da ya hau, ana kallon cewa gwamnatinsa ta zo da wani sabon babi wanda ake ganin cewa ka iya kawo matsaltsalu da dama. To amma sai dai shugaban ana ta yi masa fatan alkhairi, inda ake ganin cewa shugaban ka iya kawo sauye-sauye a wannan ɓangaren. To amma dai yanzu 'yan ƙasa yawanci suna ɗanɗana kuɗarsu, musamman in aka yi duba da yanayin tsadar rayuwar da ake fama da ita a yanzu. Sai dai abin jira a gani shine ɗauko wani tsari wanda zai kawo ƙarshen wannan matsalolin da ake fata ake gani ake fama da su. Tuni dai ake ma wato shugaban fatan alkhairi. Tabbas yau shugaban ma ya isa wato inda ya tafi wani babban taro, inda ake kallon cewa shugaban na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallon cewa ka iya kawo sauyi a Najeriya. Sai dai shugaban ana kallon cewa tun bayan da ya hau aka ɗaga man fetur, aka cire wato tallafin man fetur, inda man fetur.
Wasu wuraren sai da ya kai 540, wasu gurin kuma ya kai 600, wasu gurin kuma har 620, wanda hakan ake kallon shi a matsayin wani sabon salo na cikin gwamnatinsa. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa kuma a cikin wani sabon shirin.